Babu yadda za a yi al'umma tana da mawadata, sa'an nan talakawa su zamanto cikin baƙin talauci na bala'i. Allah ya yaye mana wannan masifa. Godiya da yabo masu yawa cikin tawalu da ƙasƙantar da kai sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ke faɗi yana kwaɗaitarwa a kan ciyar da wanda suke cikin yunwa da rashi da kuma halin ƙanakayi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana faɗi, wai shin me ya hana mutum ya kutsa cikin hanyar gwagwarmayar da zai ƙwato kansa gabarin afkawa cikin wato bala'i ranar sakamako, ranar gobe ƙiyama, kuma ya zauna lafiya a nan duniya? Wai shin me ya sanar da kai, ya Annabi Muhammad, mecece wannan gwagwarmaya? Hakanan kai mai jin tafsirin wannan aya, wannan gwagwarmaya ita ce 'yantar da wuyaye, ka 'yantar da mutum da ke cikin bauta, musamman wannan yanayi da ake ciki, a ɗauke mutane kawai a sace su, a ɗora wa mutane kuɗin da ba su taɓa jin irin wannan kuɗin ba balle ma su gan shi, ko kuma ka 'yantar da ma wanda ke cikin bauta, ka 'yantar da mutumin da yake cikin halin ƙanakayi yana wayo Allah ina zai sa kansa, ka 'yantar da wuyaye, ko kuma ka ciyar, wato ka ciyar a ranar yunwa, ranar da mutane sun rasa za su sa kansu, yunwa, yunwa, ba abinci, ba abinci. Wa za ka ba? Wanda yake maraya, wanda yake makusanci, akwai zumunci tsakani, ko kuma wanda ma ba kusancin ake ba, ko kuma a'a, wani miskini wanda ke ɗamfare da ƙasa, ba yi da komai, in ya ba yi da tunanin menene, ba yi da abin karyawa balle na rana balle dare, wani ko baƙin ruwan ma bai samu ya sha. To Allah tabaraka wa ta'ala yake jan hankali, yake kwaɗaitarwa a yi ƙoƙarin ‘yantarwa, a yi ƙoƙarin ciyarwa, dangi na kusa ko na nesa, a ciyar da miskini wanda ba yi da komai. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah makaɗaicin sarki, ba shi abokin tarayya. Ya yabi bayi masu ciyarwa da gaskiya da kuma tsarkin niyya, Allah ya yabe su. Kuma Allah ya ce kuma suna ciyar da abinci duk tare da cewa su ma suna son abincin nan, ko kuma wata fassara, suna ciyarwa don son Allah, suna ba wa maraya da kuma wato miskini, suna ba wa miskini, sa'an nan da maraya, sannan wanda aka ribaci. Yan uwa musulmi, mu ce al'umma ɗaya wacce take ba ta da wata matattara na cewa wannan gida ne na ajiye yara marayu da za a ci da su, wanda duk duniya an ci gaba, har wata duniyar musuluncin ma sun ci gaba. Mu sai dai yara su ta wato galantoyi akan titi, kuma wani lokaci maganganunmu ba su da kyau a kansu. Ba wanda yake tsaba wa kansa talauci. Duk wanda aka ce inda za a ce ga talauci ga arziki, ba wanda zai zaɓi talauci. Don haka dole ne a yi ƙoƙari a ciyar saboda Allah tabaraka wa ta'ala. Don haka su suna faɗi, muna ci da ku ne don neman yardar Allah tabaraka wa ta'ala, don Allah ya karɓa mana subhanahu wa ta'ala. Ba ma nufin ku saka mana ko ku gode, ba mun yi ne don a gode mana ba. Don haka kake gani, ɗan uwa musulmi, da za ka tafi aikin hajji ko umra ko wani lokaci, sai ka ga wani mutumin da watakila a ƙasar nan ba mai kuɗinsa, amma ran da alhazai ke fita za ga shi da kansa yake raba ruwa, yake ba da abinci. Don mai da kansa yake so ya yi, ba ma wai zai koma gefe ba ne. Kuma da za ka ji kuɗinsa yanzu, bawan Allah nan da ake gani a duniya yana daga cikin manyan masu kuɗi, wato wanda ya ce wa 'ya'yansa kowa ga abin da ya ishe shi, duk zai ciyar da saura saboda Allah, abin da yake so kawai su kai shi masallaci ya ibada ya ciyar. To yanzu wani ma ba abin yake da shi ba, amma tunƙawansa da jin kansa da fi'ilinsa ya ishe shi. Ina kuma shaidawa lallai fiyayyen talikai Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Can waccan aya kafin nan yanzu cewa ba to ba godiya ko ku saka mana muke so ku yi mana ba, muna tsoro ne wurin Ubangijinmu ranan nan, wato mai kamar ɗaure fuska, mai tsananin wahala. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya yaye musu sharrin wannan rana, kuma ya sadar da su da ni'imomin aljanna da tufar wato taƙama ta alfarma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su. Ina kuma shaidawa lallai fiyayyen talikai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bawan Allah ne kuma manzansa ne. Yana faɗi, babu wata rana da gari ka waye face mala'iku biyu na sauka, ɗaya na addu'a yana cewa, Allah, duk mai ciyarwa Allah ka ninka masa ninkin baninki, ya Allah. Ɗayan kuma zai riƙa faɗi, ya Allah, duk wanda ya ƙanƙamo, ya yi rowa, ya hana, to Allah ka jefa bala'i cikin dukiyar. Allah ya ƙara tsira da aminci ga fiyayyen talikai Annabi Muhammad da alayensa masu girma da martaba da daraja, da sahabbansa masu girman daraja, da kuma wanda suka kyautata koyi da su har zuwa ranar sakamako. Allah ya sa muna daga cikinsu. ‘Yan uwa musulmi, ga fassarar khutbar mu a yau. Da yardar Allah Tabaraka wa ta'ala za ta kasance ne akan wato take kamar haka, wato larura ko wajibcin ciyar da wanda suke cikin wato halin yunwa, da kuma yaye ko kuma da yaye masifa ga wanda ke cikin masifa, da wato sanya ya ɗan numfasa. Allah ya yaye wannan al'amari, musamman a waɗannan kwanuka waɗanda suke masu wahala ƙwarai, masu tsanani. Allah ya yaye mana. ‘Yan uwa musulmi masu girma, mafi girman abin da ake yi wa mumini musulmi wasici da shi shine a ce ya ji tsoron Allah. Don haka ku ji tsoron Allah, bayin Allah. Ya ku shugabanni, ya ku shugabanni, ya ku mawadata, ya ku mawadata, ya matsakaitan samu, ya waɗanda suke da wato matsakaicin samu. Wai shin saboda Allah ba ku ganin masallatanku ne sun cika da talakawa, miskinai, faƙirai wanda suke cikin halin yunwa? Wai shin ba ku gani ba ne unguwanninku, kasuwanninku, maƙotanku, kan hanyarku, al'umma wacce take faƙiriya, talaka, tana cikin wato yunwa? Me kuka yi da kuka gansu? Ko kuma me kuke nufin za ku yi nan gaba? Me kuka yi? Ku sani Allah zai yi tambaya, tabaraka wa ta'ala. Ya dukkan musulmi baki ɗaya, ku ji tsoron Allah, ku ɗebe kewa ga wato waɗanda talakawa wanda suke cikin halin yunwa da halin ƙanakayi, suke cikin kunci, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce ku da haka a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce kuma ku ciyar saboda Allah, kar ku jefa hannunku cikin halaka. Malamai sun fassara jefa hannu cikin halaka shine mutum ya kankamo, ya riƙe hannu, ya ce shi ba zai bayar ba, ko kuma a ce ga aikin addini, a'a jihadi ne, a'a masallaci ne za a gina, makaranta ce, a'a ruwa za a bayar ko wani abu, mutum ya kankame ya ƙi bayar, wato mutum ya jefa hannunsa cikin wato halaka. Kuma ku sani, ‘yan uwa musulmi, ba wato za ku samu matsayin wani matsayi a wurin Allah da ake ce masa matsayin birru, matsayin wato mutanen kirki masu tsoron Allah, sai kun ciyar da abin da kuke so na dukiya ɗin nan. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗi, kuma wallahi ba za ku samu wannan matsayi na mutanen kirki masu biyayya ba har sai kun ciyar da abin da ranku yake so na dukiya. Kuma abin da kuka ciyar na wani abu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya wato sani. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce kuma ku ciyar daga abin da muka azurta ku da shi tun kafin mutuwa ta zo wa ɗayanku, sai ya fara nadama, sai ya riƙa nadama yana cewa, ya Allah, Ina ma a ɗan jinkirta min, a ɗan bani wani lokaci don in samu in yi sadaka, in zamanto daga cikin mutanen kirki. Ashe ya san cewa rashin bayarwan da ya yi, wato ashe ya san abin da ya aikata ba aikin mutanen kirki ba ne. To Allah Tabaraka wa Ta'ala bai jinkirta wa wani rai ko da wato minti ɗaya ne, in dai ajalin ya yi. Allah Tabaraka wa Ta'ala mai ba da labari ne ga abin da wato bayi wato suke aikatawa. Ko babu shakka idan za a ciyar, to a ciyar daga dukiya wacce take mai kyau, wacce take ba kai ma sai da ka zamanto ba yadda za ka yi da ita ba, ta ma gaje ka, ka gaji da ita, ba ka ma santa, ba haka ba. Kuma kar a karkata zuwa waswasin shaidani. Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala yana faɗi, ya ku muminan bayi da kuka ba da gaskiya da Allah da manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ku ciyar daga daddaɗan abin da kuka yi tsururi, kuka yi kasuwanci, ku ciyar daga wato daddaɗar abin da kuka samu na dukiya ta aikinku ko kasuwancinku, sayenku da sayarwarku, kwangilarku, da kuma abin da muka fitar muku daga ƙasa na wato yabanni na shuke-shuke wanda ake wato gonakinku kuke yi ku fitar. Kar ku nemi wato lalatacce riɓaɓɓe wanda ya lalace ku ce shi za ku ciyar ku bayar, alhalin ku in an ce wato a ba ku irin wannan, ku ba za ku karɓa ba, sai ku rintsa ido. Ku sani lalle Allah Tabaraka wa Ta'ala wato shine wadataccen sarki kuma abin yabo tabaraka wa ta'ala. Da haka tufa tare tufarka ka ma rasa yadda za ka yi da ta, ka gaji, abinci kace gutsatsari shi za ka bayar. Ana so ka ciyar daga abin da yake mai kyau, don me? Don ‘yantar da kanka gaba ga Allah ranar gobe ƙiyama. Allah ‘yantar da mu. Kar mutum ya karkata zuwa suwa shi na shaiɗan. Allah ce shaiɗan ne yake muku barazana da talauci in kun ciyar, kuma yana umarta ku da alfasha, ku yi rowa, ku yi munanan abubuwa. Akwai mutumin da yana da dukiyar tana nan, sai dai kawai a yi almubazzaranci da ita a gida, a ƙi ai abin nan. Duk dukiyar da duk buƙatar da ka biya wa kanka shauran, to ka nema mana kaga wato ina za ka yi wa ka bawa wani alkhairi ka yi, domin dan riƙe dukiya a ƙanƙame a ƙin alkhairi da ita, Allah yakan jefa bala'i iri-iri. Allah maɗaukin sarki ya wato ya yi mana ya kuma kawo mana sauƙi. Ina iyayenku, ina iyayenku maza da mata, ina iyayenku maza da mata talakawa, ina kawanninku, ina gwaggwanninku, ina yafendojinku, ina maƙotanku, ina yayinku, ina ƙannanku maza da mata, ina suke, ina suke, ina suke? Mai yasa ba kula kun wato sanya hankali akan ku ga yadda kuka tallafa musu ku ba su ba? Ina suke irin wa'annan? Don haka Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala ya ce abin da kuka ciyar na alkhairi to ga iyaye da kuma dangi na zumunci. Dan shi dangi na zumunci shi wato ladan abin da za a bayar wato yana nan martaba martaba, daki wato daki. Wani tun da ya fita bariki ba ruwan shi da ƙauye, ba ruwan shi da dangi, ko sun ci ko ba su ci ba, bal kuma shi mutumin ƙauye mai ma za ka bashi sabulu ne, ɗan gishiri ne, ɗan wani abu ne za a ba su. Amma da za ka je gidan za ga ana almubazzaranci da abinci, ko yana almubazzaranci da dukiya, ko kuma shi kansa inda za ka tambaye shi ka ce an sa kuɗi kaza, ya faɗi adadin suturarsa, ya faɗi adadin hularsa ko agogonsa ko rigunansa ko hulunansa, sai ga ya gagara, amma bai iya bayarwa ba saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala. Yan musulmi, dangi na zumunci yana da haƙƙi a cikin dukiyarka, kuma ba sai dan haƙƙi ne, haƙƙi ne da sai ka bayar dole, ba wai sai ka ga dama ba ne. Allah Tabaraka wa Ta'ala ce kuma ka ba wa dangin ka na kusa na zumunci haƙƙinsa da miskini, kuma kar a yi almubazzaranci, domin almubazzaranci sai sa al'ummu take cikin wannan bala'i.
Muna almubazzaranci da yawa, muna almubazzaranci, shi yasa muke cikin irin wannan bala'i. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wato ɗauke mana. Ku dubi shauran ƙasashe yanzu, duba ko da aikin hajji ka je, ko da umra ka je, wani lokaci kaga lokacin buɗe baki baka buƙatan ka sai wani abu in ka shiga cikin haram. Haka za ka gani mutum ne wanda kai da kamfaninku da shugabanninku da komai in an tara ba ku kai 1 bisa 10 abin da yake da shi ba, amma shi zai zo ya baku. Me ya haɗa musulminmu na Najeriya da rowa? Ƙanƙamo da rowa da rashin bayarwa, sai dai alfahari. Shi yasa al'amuran namu suke mafi yawa galibi ga masu yin irin wannan, sai ka ga abubuwan babu albarka. Ko babu shakka Allah ya yabawa bayinsa waɗanda suka yadda cewa a cikin dukiyarsu akwai haƙƙin talakawa. Allah ya ce kuma su ne a cikinsu wanda suke ba da haƙƙin nan sananne ga wanda ya roƙa da wanda ma bai roƙa ba, suke wato bayarwa. Yan uwa musulmi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau zaka ga mutane suna tangadi akan hanya kamar sun bugu. Ba buguwa suka yi ba, a'a, raɗaɗin yunwa da talauci su suke sa ba za su ma iya tafiya sabbal ba. Don haka babu shakka sai an tashi an ga an yi taimako. Babu shakka gwamnati tana da babban kaso, ko kuma kasan ma gaba ɗaya kusa akan ta yake. Dama gwamnati dole dole sai ta tashi, sai ta san hanyoyin da ta yi ta wato kawo sauƙin rayuwa ga talakawa. Ba zai yiwu shugaba ka gan shi kamar ba ma shi irin ku ba ne, sa'an nan talakawansa ga irin yadda suke, babu yadda za a yi. Shi yasa cikin musulunci wato an ce shugaban mutane shine mai musu ɗawainiya, shine mai musu hidima. Shi yasa kwanukan da aka yi yunwa zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, aka gano shi can, wato aka gano shi can gefe an yi wannan, ko kuma zamanin Sayyidina Abubakar shi ma da ake raba abinci layi ya bi, sai aka gano shi aka ce a wancan khalifa ne. Sai aka je aka zare aka zuba mishi nashi daban aka bashi. Sai ya ce ina, sai ya ce wallahi ma ba zai ci ba. Sai cikin shi yana ƙugi, sai ya ce ciki kai ƙugi ko kar kai ƙugi, wallahi ba zan ci ba sai talakawa sun ci tukunna. To amma mu yanzu abin ya zamanto kaman kashin dankali ne, babban shine yake kan ƙasa. To shi yasa shugabanci yana da hatsari, kuma kowa za a tambaye shi gaba ga Allah ranar gobe wato kiyama. Babu shakka wannan musiba muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wato ɗauke mana. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya tsawatar cikin wani hadisi cewa akwai tawayar imani ga mutumin da yake cin abinci ya kwana, sa'an nan maƙwabtansa ya san suna cin halin yunwa. Bal inda ma wato mutum kawai gundarin fassarar ne ba tare da an bi abin da malamai suka fassara ba, in an bi gundarin karatun ne irin na 'yan malaman bana bakwai, 'yan bani na iya, wanda kawai ba san yadda ake fassarar ba, to da sai ya cire mutum imani ma. Don hadisin cewa yake ba mumini ba ne duk mutumin da ya kwana cikinsa cike da abinci, maƙocinsa yana cin halin yunwa. Malamai suka fassara a'a, ni imaninsa ba mumini ba ne, ai ba mumini ne mai cikakken imani ba, yana da imani amma imaninsa yana da wato tawaya. Allah ya tsare mu. Ko kun sani yan uwa musulmi, Annabi Muhammad fa a cikin hadisi wanda yake mai kyau, hadisin Abu Huraira, Annabi fa yana addu'a kan Allah ya tsare shi da yunwa fa. Annabi Muhammad yana cewa Allah, ina neman ka tsare ni daga barin yunwa, domin ita yunwa ita ce mummunar abin da ake kwanciya da ita. Yunwa tana sa mutum ya zautu, yunwa tana sa mutum hankalin mutum ya zamanto gashi nan ne gashi nan. Yunwa kan sanya mugayen tunani, yunwa ka sanya a shiga cikin bala'i da tashin hankali, duk yunwa ta kansa haka. Yace kuma ina nema ka tsare ni daga sharrin wato ha'inci, domin ha'inci shine mummunan aboki. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wato tsare mu. Cikin wani hadisi ya kai kafin wannan hadisi, ya kai mai dagewa ka'in da na'in sai na je umra, ya mai dagewa cewa sai ya je hajjin nafila dole, Cewa tilas sai ya je irin umrar yayi ɗin nan ta wannan lokaci. Ai kai baka je ba, ai mu mun je, ai kaza kaza, ai ni ga irin ma inda na zauna. Ba ma sallar yake zuwa ba komai, sai dai kawai don burgewa. Kuma ya kama ɗaki ɗaki, ka ji ana cewa dala wurin dubu kaza, ko kuma ɗaki, gida mai kaman ɗaki, ka ji an ce dala 10,000. Wani mutum ya tafi da iyalinsa, dala 10,000 yau nawa ce, 'yan uwa musulmi? Amma wallahi ƙauyensu duk talakawa ne, wallahi ba su da ruwan sha, wallahi makarantarsu babu. Bal sai shekara 2, 3 bai je ba. In kuma ya je, hu haka zai wuce, yana tsoron ma mutane su zo don kar su gan shi. Ya mai irin wannan, babu shakka ka gane ciyarwa na ɗaya daga cikin manya-manyan ibadu cikin musulunci bayan aikin farilla. Daga cikin abin da salaf, aikin salaf yana nuna wato haka. An karɓo daga jikan Annabi Muhammad, wato Ibnu Abi Shaiba ya karɓo magana daga jikan Annabi Muhammad Hussein, Allah ya da shi da mahaifinsa, Allah kuma ya ƙara tsira da aminci ga Annabi Muhammad. Ya ce wallahi da in ciyar da wato sa'i guda ɗaya, muddin nabi huɗu, wato wani gida a cikin garin Madina, ko kuma in riƙa ciyar da sa'i 2, muddin nabi 8, wato ga mutanen wani gida a cikin Madina, ya fi mun in je in ta hajji bayan hajji bayan hajji. To mu kaga dama akwai yanzu wannan wani sai ya faci bashi, sai ce a ai shekara ta 10 ban je ba. Eh, shekara 10 baka je ba, za ka je ka ga sakamakonka. Domin me? Danginka, ƴan uwanka da suke cikin halin ƙanakayi, ya kai da su? An tambayi Imamu Ahmad, mutum ne yake so ya je ya tafi aikin hajjin nafila, ko kuma kawai yana so ya tafi umra, amma kuma fa yana da dangi talakawa. Sai ya ce ina ganin ya dakatar, ya je ya ci da ƴan uwansa nan danginsa shine mafi lada. Wannan karantarwar addini kenan. Sai dai in yadda ake so kenan, wani ma ya je yana ha maza, duk yadda za a yi sai ya samu kuɗin da zai sa, sai ya samu wato abin da zai abin da. A ƙarshe, yan wa musulmi, cikin wani hadisi, hadithul qudsi, cikin hadithul qudsi, Allah madaukakin sarki yana faɗi ranar gobe kiyama ga mutanen da ba sa zuwa gaida mara lafiya, ga mutanen da ba sa ciyarwa, ga mutanen da ba sa shayarwa. Zai ce wa irin wannan bawa, na yi rashin lafiya baka je ka gaishe ni ba. Sai ce ta ina zan je in gaishe kai ne ubangijin talikai? Sai ce ah, ashe baka san bawa na wane ya yi rashin lafiya ba ka je ka gaishe shi ba? Ashe da ka je gaishe shi da baka same ni a wurin ba, amma ai da ka samu lada, da ka samu lada, da ka samu lada. Zai ce wani bawan, na ne muka ci da ni amma baka ci da ni ba. Zai ce ya Ubangiji, ta ina zan ci da kai, kai ne ubangijin talikai, ka tsarkaka barin ci. Sai ce ashe baka san wa bana bawa na wane ya ce ka ciyar da shi baka ciyar da shi ba? Da ka ciyar da shi da baka samu ladan hakan a wurina ba. Zai ce wani, na ce ka shayar da ni baka shayar da ni ba. Sai ya Allah, ta ina zan shayar da kai, kai ne ubangijin talikai? Zai ke cewa bawa na wane ya ce ka shayar da shi baka shayar da shi ba, da ka shayar da shi da baka samu ladan aurina ba. Ƴan uwa musulmi, to duk wanda yake hana ruwa a gidan shi, za a zo ya haka kutub kutub ba mai ɗiban ruwa a gidana, ya hana ɗiban ruwa ko ya hana mutum yana cikin da gaske halin ƙanakayi ya hana, to zai gamu da Allah ranar gobe kiyama sai ya amsa. Allah zai ce kamar shine baka ciyar ba, kamar shine baka shayar ba, kamar shine baka gaishe shi ba. Wa in kana Allah ya tsaka gaban haka dan a nuna mana nauyin kula da ƴan uwa. Babu yadda za a yi al'umma tana da mawadata sa'annan talakawa su zamanto cikin baƙin talauci na bala'i. Allah ya yi mana wannan masifa. Shi yasa da muka zamanto irin wannan sai Allah ya sallada mana mu ya mu muke kashe kan muke zub da jinin mu. Motar da kake so ka je ka yi fariya da ita a garin ku baka isa ka je ba, dan za su ɗauke ka, za su ɗauke ka. Gidan da kai wanda ba wanda yake da irinsa baka isa ka je gidan ban ka je za su ɗauke ka. Amma da kana ciyarwa fa, in ana ciyarwa, in ana taimakawa, da Allah ya ɗauke mana irin waɗannan abubuwa. Allah ya yi mana masifa, Allah ya yi mana bala'i, Allah ya yi mana cutattaki, Allah ya yi mana kunci, Allah ya yi mana damuwa, Allah ya yi mana talauci. Duk abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya mana maganinsa. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana.
Allah ya rufa mana asiri. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu yi da duniya lafiya. Ya Allah, ka kawo mana ɗauki. Ya Allah, Allah ka kawo bayi ɗauki. Allah ka keɓo bayinka. Ya Allah, dan rahamarka ba dan halinmu ba, Allah ka ba mu abinci. Allah ka sauƙaƙa farashin kayan abinci da kayan biyan buƙatu. Ya Allah, azumi na nan tafe. Allah ka ciyar da bayinka. Allah ka shayar da bayinka. Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ya ɗauke mana waɗannan bala'o'i. Allah ya sa mu shiga watan azumi lafiya. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim.